Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Kufan Wuta, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kuwa. Kar a manta a yi mana subscribing, liking da sharing a cikin wannan littafi. Na jima ban yi nadamar ba, wace nadamar ce ta rage min banda wadda nake ciki? Yi waje. Sai Fahiman ta juya tana ficewa daga ɗakin. Iman ɗin kuma ta zube a wajen dafa da kanta da take ji kamar zai tarwatse. Da ƙyar ta kawo kanta falo, dafa da kan nata da yake sara mata kamar zai faɗo. Tana zaune a nan ta ji ana ta faman knocking. To a nan muka tsaya, za kuma mu ɗora. "Madam, ki buɗe, Hajiya ce take kiranki." Abin da 'yan aikin da mom ɗin ke ta aikowa ta zo suke faɗa kenan ta window. Dan falo sai dai babu wanda ta saurara a cikinsu bare ta buɗe musu ƙofar. Muryar mom ɗin ce daga ƙarshe ta bayyana da kanta a ƙofar falon, sai dai a sannan sama-sama ma take iya jin abin da take faɗa saboda yadda kunnuwanta suka yi dum. Gaba ɗaya ta daina gane komai kamar wadda ta suma. Irin suman nan na ido biyu, kamar kuma wadda ta tafi duniyar mafarki. Sanda ta koma normal da ta duba agogo, awannin ta ɗiba a hakan, ta miƙe da ƙyar ta koma bedroom tana kiran sunan Allah. Wannan ya sanya a washe gari dole ta miƙa kanta asibiti. Dr. Ahmad Abdullahi shine likitan da take gani. Ya yi mata gwaje-gwaje sosai. Bayan ya kammala duba ta, sakamakon da ya bayyana shine ta kamu da hawan jini, don jininta ya kai 190. Mamaki sosai ya kama Dr. Ahmad, ya sake daga kansa ya kalle ta, sannan ya duba shekarunta da ke rubuce jikin fayil ɗinta na asibitin. "Hajiya, a ƙananan shekarunki nan bai kamata a ce jininki ya hau har haka ba. Ya kamata ki saka wa ranki nutsuwa, lafiyarki da salama. Ko meye ya yi zafi maganinsa Allah. Ki yi ƙoƙarin kwantar da hankalinki ko domin lafiyarki. Hawan jini mummunan ciwo ne da ke da hatsari da kuma barazana ga duk sassan jikin ɗan adam." Wani abu mai nauyi ta ji ya sake saukowa saman ƙirjinta, ta kwantar da fuskarta saman handbag ɗinta. Tana jin kamar ta gaya wa Dr. Ahmad matsalolinta. Mutum ne mai bala'in nutsuwa, haiba da kamala, wanda tun farkon zuwanta asibitin ta zaɓi ta dinga ganinsa saboda da alamomi na riƙo da addini da ke damfare da shi. "Ki yi haƙuri Hajiya. At younger age naki irin wannan, ko shekara 20 ba ki kai ba, bai kamaci ki bar abu ya gadar miki da ciwon da zai tarwatsa lafiyarki ba." Bai nemi sanin halin da take ciki ba, amma ya yi aikinsa na likita, ya kwantar mata da hankali da kalaman da suka dace sosai. Ta yi masa godiya ta kuma sa wa ranta za ta yi ƙoƙarin bin komai a sannu kamar yadda Bishira da Dr. Ahmad suka ba ta shawara. Daga asibitin gidansu ta wuce, ta ɗauki aniyar yau ko da za su kore ta kamar yadda suka saba, ba za ta ko ina ba. Yadda innan ta saba tarbarta, haka yau ɗin ma ta yi mata. Sai dai yau ɗin da sassauci, ba ta nemi ta koma ba. Ƙarin wani ci gaban, yau ɗin ba ta raba wajen zama da ita ba, sai dai babu ruwanta da ita, kamar ma babu wata halitta a ɗakin sai ita ɗaya. Ko iya hakan ma ya yi wa Iman ɗin daɗi. Ta yi kwanciyarta kan doguwar kujera da ke falon tana bin innar tata da kallo. Abin da ya ɗan sake ya sake yi mata daɗi. Yadda kusan sau uku suna haɗa ido da innar sanda innar take satar kallonta. Addu'a take cikin ranta, Ubangiji ya sassauta mata, ya sauko mata da zukatan iyayenta ko za ta samu salama ta wani ɓangaren. Shi ma malam ɗin da ya dawo yau, da ta je ta gaida shi, babu abin da ya ce da ita. Sai dai yana alwalar sallar magariba, sannan ya ce idan ta idar da sallah ta wuce gidanta, kamar ba za ta tafi ba, kamar ta yi ta zamanta da iyayenta, kamar ta dawo da rayuwarta ta baya. Haka ta ji. Sai dai ba ta da wani zaɓi, ba ta kuma da yadda za ta yi, tunda ita ta siya wa kanta ta kuma biya, tafiya ta kama ta dole. Daga ranar ta samu na yi, duk sanda ta je asibiti check up sai ta zarce gida, ba za ta koma gidansu ba sai magariba. Wannan ya sassauta mata damuwarta ƙwarai da gaske. Sai ta ji duka sauran matsalolin da ke tsakaninta da Basam minus ne.
Duk da suna ƙasan ranta suna cin zuciyarta. Ɓacin rai yakan dawo mata a duk sanda ta tuna da munanan hotunan da videos ɗin da aka tura mata. A wannan karan bata san Basam ɗin zai dawo ba saboda ta ajiye wayarta gaba ɗaya. A yanzu ta sake tsanar wayar kwata-kwata, ta fita daga kanta. Ranar bayan ta idar da sallah azahar, ta dama yogurt na L&Z da lallausar furar da ta ɗebo daga wajen Inna da ko cikanki bata ce da ita ba sanda ta sa hannu ta ɗebo furar. Ta dama ta da yogurt ɗin ta sha, bata fiye girki ba saboda a yanzu sam ba ta da appetite. Komai za ta dafa ba daɗinsa za ta ji ba. Ta fidda hijabin kanta ta koma saman doguwar kujerar falonta. Ta kwanta rigingine, hannunta ɗaya saman kanta, idanunta a lumshe. Ƙira'ar Sheikh ta kunna jikin TV na ratsa falon a hankali tana bin ƙira'ar da ɓoyayyen sauti, sai dai kuma kana iya ganin yadda ƙaramin bakinta yake motsawa. Alamun buɗe ƙofar falon bai sanya ta ta buɗe idanunta ba, don ba ta raba ɗayan biyu su Fahima ne. Duk da cewa tun ranar da abin ya faru babu wadda ta sake shigo mata sashi, sai dai yadda ta ji alamun ana tahowa inda take sanya ta ta buɗe idanun nata, ta zube su saman fuskar Basam da ke sanye da suit ash color blue ɗin ƙwayar idanunta suke fitowa ta saboda rashin kwalli da kuma koɗewa da idanun nata suka yi. Fuskarsa a matuƙar murtuke ta danne zuciyarta ta miƙe daga kwanciyar da ta yi sanda ta ga ya iso kanta ya tsaya. Ta ɗauki remote ta rage sautin karatun can ƙasa sannan ta furta masa sannu da zuwa. Ciki ciki ya amsa mata yana ajiye trolley ɗinsa. Idanunsa na bin falo ɗin da kallo yana sassauta tie ɗinsa kamar mai neman wani abu. Me ya samu wayarki? Ina ta son in sanar miki dawowata amma ba a samun ki. Matsala ta samu? Ta amsa masa a taƙaice. Tana kaucewa kallon ƙwayar idanunsa saboda wani tsanarsa da ta ji ta saukar mata lokaci guda sanda ya yi mata zancen waya. Wani baƙi take gani ya yi mata a idanunta. Duk wani kwarjini, kyau da ƙaunarsa da take ji ta laluba ta ji babu ko guda ɗaya. Me ye amfanin kuɗin da na bar miki da ba za ki iya ɗauka ki sayi wata ba? Haushi tambayar ta ta bashi. Idan kuma ta ce ba za ta buɗe baki ta bashi amsa maganar ba, za ta fita da daɗi ba. Don haka sai ta miƙe kawai. A maimakon ta amsa masa ta sa hannu ta ja trolley ɗin nasa zuwa ɗakinsa. Ɗakin da tun da ya sa ƙafa ya tafi bata sake shigarsa ba. Ɗakin da aka zuba mata kayan auren kayan Amin ta fi jin daɗin zama cikinsa sau dubu. Duka motsinsa tana ankare da shi sai wani ciccin magani yake da ɓata fuska kamar wadda ta yi masa wani abu. Abin da ya sake ɓata mata rai da dugunzuma ta yadda wayarsa ta fara harbawa da kira don masifa. Ko awa 2 da shigowa cikin gidansa bai yi ba kiran yana shigowa yana katsewa. Ba na son hauka, just 2 hours, ba haka muka yi da ke ba. Kar ki sake kira na, ki bar ni na huta. Su ne kalmomin na ƙarshe da ta ji daga bakinsa sanda take fitowa daga banɗaki bayan ta gama haɗa masa ruwan wanka da ya buƙata. Maganganun da suka tsaya mata a rai kenan suka kuma sake fama mata mikin da ke ranta. Ta dinga haɗiyar yawu da ƙyar ko baya da ta gama haɗa masa abincin. Da gaggawa ta shirya masa ta kai masa ɗaki falo ta dawo ta yi zamanta. Bata tashi daga wajen ba sai da lokacin sallar la'asar ya gabato sannan ta koma ɗakin. Bacci ta same shi yana yi haiƙan kamar wanda ya yi tafiyar ƙasa, kamar ta share shi ta wuce, sai kuma ta ga bai kamata ba, aƙalla akwai hakkin sallah a wuyansa. Don haka ta ƙarasa ta fara ƙoƙarin ta da shi, sai dai juyin duniya ya ƙi tashi. Ya ce ta rabu da shi. Ba tun yau ba bai cika damuwa ba da lokacin sallah saboda ya kuɓuce masa. Ƙwarai ta so ɗauke kanta daga wayarsa da ke ta blinking da alama a silent ya saka ta, sai ta dawo da baya zuciyarta na rinjayarta kan ta duba wayar ko za ta samu haske kan abin da yake gushewa daga zuciyarta yake kuma kai komo. Sofa ɗin da ke ɗakin can wata kwana ta koma Ta zauna a kai, hannunta na rawa, zuciyarta na bugawa. Ta buɗe wayar, babu lambobin sirri, hakan ya bata damar wucewa kai tsaye zuwa WhatsApp ɗinsa. Chat ne birjik da 'yan mata iri-iri, wasu Hausawa, wasu yare, har da 'yan wasu ƙasashen. Duka hira ce da ke nuna ƙauna da soyayya tsakaninsu, sai kuma receipt na kuɗaɗen da yake turawa wasu daga ciki. Har ta gota sunan ta dawo da baya, tabbas ya yi kama da sunan wata ta tura mata saƙo wancan watan. Ba tare da ɓata lokaci ba ta danna ta shiga, ba ta tsaya duba saƙon ƙarshe ba, ta yi scrolling zuwa sama saboda tana son sanin meye tsakaninta da shi tun daga farko zuwa yanzu. Sai da ta je ƙarshe sannan ta fara bin saƙonnin wanda suka fara ne ran 3 ga wata. Da ta duba date, ya yi daidai da kwananta guda a gidan Basam ɗin. Saƙon farko shine ya fara tura mata shi kamar haka: "Ba ki da hankali ashe Jessica, da gaske kike dama sai da kika aikata ɗin, ta yaya za ki haramta min matata ta sunna?" Emoji na dariya ta fara aiko masa sannan ta ce, "Mahaukatan ai biyu ne, wato ni da kai. Ta yaya kake da tabbacin ba zan aikata abin da na niyyata ɗin ba? Ta yaya kake tunanin zan sake barwa wata ɗiya mace kai? Shekara 5, cikakkun shekaru 5 kana yaudara ta kan za ka aure ni. To na gaji da alkawarin banza, daga yau ɗin kai nawa ne ni kaɗai. Na ga macen da za ta sake morarka bayan ni." Bayan wasu sakanni da ba su da yawa ya maida mata amsa, "Kar ki yi min haka. Ki faɗi ko nawa ne zan biya ki. Ba na son komai daga gare ka, aurena nake so kawai ka yi." "Kin san me kike cewa? Addinin mu ba ɗaya ba fa." "Yi, kowa sai ya yi addininsa ai ko?" Sauran maganganun da suka biyo baya gaba ɗaya cikin ɓacin rai yake mata su da kuma barazana. Daga ƙarshe saƙonnin suka yanke suka shiga wani kwanan watan na daban. Hoton fasfot ɗinta ne da aka buga wa biza ta ƙasar da ya ce mata zai yi tafiya a sannan. Idanun Iman ta fitar tana jin wani tashin hankali. Duka saƙonnin sun bayyana mata cewa duka tafiye-tafiyen da zai yi da Jessica yake tafiya, ita da ta zame masa madadinta. Tashin hankali da ba a saka maka rana. Wato daman wata ce ta yi masa sihirin da bai iya aikata komai idan ba da ita ba garin biye-biye da nema-neman matansa. Wannan wace irin masifa ce? Dama tafiyar da yake yi tare suke tafiya, ashe shi ya ba samun abin da yake so, shi yana samun abin da yake so shi ya sa ya jingine ta, ya daina damuwa da situation ɗinta. Ashe ba lalura gare shi ba. Kamar ya san me ke faruwa ya yi juyi cikin barcinsa da zummar gyara kwanciyarsa. Idanu suka haɗa tana riƙe da wayarsa, hawaye sun mata face-face saman fuska. Sai ya ɗan miƙe da hanzari ya zauna saman gado. "Me kike min da waya? Miƙo min wayata." Ya yi magana yana haɗe rai cikin sautin kuka da ta kasa controlling ɗinsa ta fara magana. "Ashe dama haka kake Basam, ashe kai ɗin baƙin kumurcin maciji ne, ashe dafin da yake tattare da kai kenan, maneman mata ne kai, wata kake ɗauka ku yi tafiya nisan duniya wata da watanni ka bar matarka ta sunna a gida. Baya ga tilin 'yan matan da kake wa hidima Basam, har wata ke ka ajiye dadiranka." Tsawa ya daka mata, "Dalla malama, dakata min mana, ni za ki saka a gaba kamar ɗan cikinki kina min wannan tsiyan? Ko uwata bata isa ta bi min ƙwaƙƙwafi haka ba, bare ke. Abin da ya sa tun farko ban san aure saboda bana son bin diddigi da takura. Ke ma da nake ganin ki mai mutsi-mutsin shekaru har kin san bin diddigi spouse ɗinki? Yaushe kika yi wannan wayan?" Cikin ɓacin rai ta fara maida masa amsa. "Ko yau na faɗo duniya matarka ce ni, kuma ka daɗe kana wasu abubuwan a gabana ka manta?" "And so what? Eh, matata ce ki, me kika rasa? Ci, sha, sutura ko kuɗi? Ba su nake buƙata ba, don ba don saboda su na aure ka ba." Wata dariya ya saki yana zuro ƙafafunsa ƙasa idanunsa cikin nata. "Zuƙi ta malli in ji Bahaushe, shi ya sa na ga kin ƙi ɗan uwanki ko? Ke bari na gaya miki, tar idanuna suke kallo kowace mace a zamanin nan. Dama mace tana maka soyayyar gaskiya ne? Duk da wadda ta ce tana son ka saboda Allah ƙarya take maka. Shi ya sa nake amfani da damata in kashe miki kuɗi, ni ma na amfana da ke.
Na sakar miki komai, saboda haka bana son takura ko kuma sanya idanu. Ki banni na yi rayuwata yadda na saba. Bana son takura. Cikin zafi da tsananin fushi ta miƙe. Amma ka shayar da ni ruwan mamaki, Basam. Ba ki ga komai ba, abin da kika gani kika maƙale ɗin shi sauran suka gani suke tare da ni. Kalle ni sama da ƙasa, wanda bai kai ni komai da komai ba ya tara 'yan mata, bare ni da babu abin da Allah ya rage ni da shi. Relax 'yan mata, ki ci arziki ki bar arziki a inda yake. Idan kina tunanin zan zauna na yi ta lallaɓa ki yanzu, kina ɓata wa kanki lokaci ne kawai. I already won the election, so no need na ci gaba da campaign. Kin gane? Amma ka zalunce ni, ka cutar da ni, ka kuma cutar da zuciyata. Ɗif wuta ta ɗauke mata saboda sauka wani zazzafan mari saman kunnenta da kuncinta wanda ta manta a duniyar rabonta da irinsa saboda gata da kulawa da take samu. Stupid kawai. Don kin ga na ƙyale ki bayan iskancin da wulaƙancin da kika yi wa mahaifiyata, ina da labari fa, amma na ɗage miki ƙafa. Ko kin ɗauka ni ma ban san kima da darajarta ba, kamar yadda baki san kiman naki ba, to ki kiyaye ni wallahi. You worth nothing. To mene? Ni mace ba kayan gabas ba ce a wajena. Yanzu yanzu ina iya wullar da ita na canza ta da wata. Kalamansa sun matuƙar girgiza ta tare da ba ta tunani. Ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi bare ta aiwatar da komai. Hannayenta saman kuncinta har ya zura slippers ɗinsa yana jan tsaki bayan ya ɗauki wayarsa ya fice daga ɗakin. Komai tsaya mata yayi cak, ta daina gane komai, ta kuma daina fahimtar komai, bata san me za ta yi ba. Kamar yadda bata san meye abu na gaba da zai same ta ba, sai da jikinta ya bata amsa ta hanyar ɗaukar rawa, wanda a take zazzaɓi ya yi mata kirif, jikinta gaba ɗaya ya fara shaking, ƙafafuwanta suka gaza ɗaukar ta, ta silale a wajen ta cure waje ɗaya. Wani mugun zazzaɓi mai uban huci ne ya rufe ta, ta jima zaune a wajen kafin ta ja jikinta zuwa nata ɗakin, ta yi curewar alkaki tsakiyar gadon. Maganar ma ta hana kanta kuka bata taso ba, duk da yadda take jin kanta yana barazanar rabewa gida biyu. Ji take kamar duniyarta za ta tashi. Nadama, iya nadama da sanin mara iyaka wadda da na sanin mara iyaka wadda ta ninka wadda take yi a baya tun 'yan kwanakin da aurenta da Basam. Ashe ita ɗin banza ce, ashe ita ɗin wawiya ce, ashe ita ɗin ba ta da hankali. Duka a ture abubuwan da suka faru gefe, a ɗauko maganar sanin ya kamata dangane da iyaye. Tabbas ta tozarta su Malam da Inna, ta kuma ci amanar ya Al'amin. Ta tabbata Batulu kufan wuta kamar yadda Inna ta kira ta da shi. Kallonta kawai Basam yake yi, amma ya yi mata shiru tun a sannan bai gaya mata gaskiya ba saboda burinsa na aurenta. Ya tabbata Basam fasiki ne, haka ɗabi'arsa take, ko daga baya ya sauya. Sam-sam wannan ba Basam ɗin da ta sani ba ne, ba shi ne Basam ɗin da ta yi soyayya da shi a waje ba ne. Shi kaɗai ne hakan? Ko duka maza haka suke? Kafin wani lokaci yanayin da take ciki ya ta'azzara, ta ji kamar ranta na shirin fita da numfashinta. Ta tabbatar ta ci gaba da zama a haka komai zai iya faruwa da ita. Asibiti ya kamata ta je. To amma waye zai kai ta? Waye zai tallafe ta? Bushira da Munir suka zo kanta. Bushira bata iya tuƙi ba. Munira ta fi ta wayewa ta wannan fannin, duk da a yanzu ba ta son ko ƙaunar alaƙarta da Munira ta ci gaba, amma dole ita ɗin za ta kira. Tana tsaka da yi mata bayanin numfashinta ya fara seizing. Wayar ta silale mata, ta rintse idanunta tana ambaton sunan Allah. Sanda Munira ta ƙaraso, tuni ta fara ficewa daga hayyacinta. Haki take sosai. Munira ta kama ta bayan ta duba key ɗin motarta, suka fito, ta sanya ta a motar suka fice ba tare da kowa ya sani ba. Cikin sa'a suka taras da Dr. Ahmad ne on duty. Cikin gaggawa ya karɓe ta. Ya shiga ba ta taimakon gaggawa. Hankalinsa ya yi matuƙar dugunzuma da ganin yanayin da take ciki. At her age bai kamata a ce tana shiga mummunan yanayi haka ba. Shekarunta sun yi ƙanƙanta da yawa. Don haka bayan ya daidaita komai ya shaidawa Munira Yana buƙatar ganin iyayenta ko mijinta. Washe gari ta tashi jikinta na ɗan dama-dama, sai dai kuma babu ƙarfi sam. To masu sauraron mu, za mu gintse shirin a nan. Insha Allahu za mu ɗora idan Allah ya kai mu karatu na gaba a cikin wannan littafi na Kufan Wata, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga Fa'ida ta Kowa. Kar a manta a yi subscribing, liking, sannan a yi sharing. Fa'ida ta Kowa ta ne.